Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Peter Obi ya jagoranci al'umma zuwa majalisar dokoki ta ƙasa tare da yin zanga-zanga kan soke batun aikewa da sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfar zaɓe. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai je jihar tare da ƙaddamar da wasu ayyuka da kuma buɗe bikin kamun kifi na wato na shekara da aka saba yi a jihar. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya sallami kwamishinan tsaro na harkokin cikin gida a jihar, yayin da gwamnatin jihar Kogi ta rufe wasu kasuwanni da tashoshin mota yayin da take shirye-shirye domin gudanar da wasu sabbin tsare-tsare a sha'anin tsaro a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Litinin 20 ga wato 21 ga watan Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Peter Obi ya jagoranci tawagar al'umma zuwa majalisar dokoki ta ƙasa tare da yin zanga-zanga kan batun soke dokar wajabta aikewa da sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfar zaɓe da majalisar ta yi. A tare da shi akwai Aisha Yusufu, fitacciyar 'yar gwagwarmaya da aka sani wadda take goyon bayansa. A jawabin Peter Obi ya bayyana cewar sun daɗe suna shan wahala kuma sun gaji da irin azabtarwar da ake yi, a don haka ya zama wajibi a amince da tsarin aikewa da sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfar zaɓe, kuma a shirye suke su amince da dukkanin wanda ya yi nasara. A cewarsa, duk da an riga an tsara wannan doka, babu wani dalili da ya kamata a ce majalisar ta kawo domin kawo ruɗani. Masu zanga-zangar dai sun mamaye harabar majalisar domin buƙatar amincewarta ganin ta amince da dokar da ta baiwa wato ta wajabtawa ma'aikatan hukumar zaɓe wajabta aikewa da sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfar zaɓe. A baya majalisar dai ta yi watsi da ɓangaren wanda ta ce ta soke wajabtawar saboda dalilai na sadarwa da kuma wasu dalilai na wato daban. Tuntuni dai 'yan jam'iyyun adawa ke ta cece-kuce tare da nuna rashin gamsuwa dangane da batun, wanda suka kira jan ƙafar da ake yi wajen amincewa da dokar zaɓe a matsayin wani yunƙuri na yin ɗungushe ga dimokuraɗiyyar ƙasar. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya sallami kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Alhaji Ibrahim Gambo Galadima ba tare da ɓata lokaci ba. Sanarwar sallaman na ɗauke da sa hannun mai ba wa gwamnan shawara kan yaɗa labarai Muktar Gidado da ya fitar a yau Litinin. Gwamnan ya ce ya yi hakan ne da nufin kawo wasu sauye-sauye a sha'anin wato a tsakanin muƙarraban gwamnatin jihar. Sanarwar ta ce an sallami Alhaji Ibrahim Gambo Galadima ba tare da ɓata lokaci ba a matsayinsa na kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida. A cewar sanarwar, gwamnatin jihar na yin wasu sauye-sauye domin daidaita al'amuran gwamnatin jihar wato a jihar. Sanarwar ta kuma tabbatar da cewar Gwamna Bala Muhammad ya yaba wa ƙwazon Alhaji Galadima bisa taka rawar da ya yi a matsayinsa na kwamishina a jihar. Sannan gwamnatin ta ce za ta sanar da wanda wato zai maye gurbin kwamishinan a nan gaba. Aƙalla mutane 10 ne suka rasa rayuwarsu a wani hatsarin mota da ya faru, wato mutane 7 ne suka rasa rayuwarsu a wani hatsarin mota da ya faru a jihar Kano. Fiye da mutane 70 ne suka jikkata, yayin da wasu 28 ke cikin mawuyacin hali. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗɗura a jihar Kano, wato ta ƙasa reshen jihar Kano, Idris Muhammad Lawal ne ya bayyana haka wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Abdullahi Labaran ya sanya wa hannu jiya Lahadi.
A cewar sanarwar, hatsarin ya faru da misalin ƙarfe 8:35 na safiyar jiya Alhamis a kan titin zuwa Haɗeja, wato a kan titin zuwa Haɗeja daidai kwanar Ɗanja. Sanarwar ta ce sun samu wato kiran gaggawa dangane da faruwar hatsarin da misalin ƙarfe 8:35 na safe, kuma jami'an su sun isa a cikin mintuna 5 zuwa wurin. Sanarwar ta ce hatsarin ya ritsa da wata mota ƙirar tirela da kuma wata motar wato ɗaukar fasinja. Kuma hatsarin ya shafi mutane 105 a ciki, bakwai daga ciki tuni suka rasa rayuwarsu, yayin da 70 daga ciki akwai maza 55 da kuma mata 15 suka samu rauni daban-daban a jikinsu. Kwamandan ya alaƙanta faruwar hatsarin da gudun wuce sa'a, wanda hakan ya sa motar ta ƙwace tare da faɗawa kan al'umma. Kuma tuni waɗanda suka jikkata aka kai su asibitin Sir Muhammadu Sanusi domin ba su kulawar gaggawa, wasu kuwa aka kai su asibitin ƙwararru na Murtala, yayin da wasu aka kai su asibitin Abdullahi Wase da ke Nasarawa, da kuma wasu da aka kai su wato asibitoci daban-daban domin kula da lafiyarsu. Hukumar ta yi jajanta tare da miƙa ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasa rayuwarsu. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya bayyana cewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ziyarci jihar domin ƙaddamar da wasu aikace-aikace da kuma buɗe babban bikin kamun kifi na duniya na shekara-shekara da aka saba yi daga ranar 11 zuwa 14 ga watan Fabrairu. Da yake zantawa dangane da batun, gwamnan jihar ya bayyana farin cikinsa bisa halartar da shugaban ƙasar zai yi, yayin da yake karɓar wasu mutane da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Jega a jihar. Gwamnan ya buƙace su da su kasance cikin shiri domin tarbar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sannan ya bayyana cewar shugaban zai wato ƙaddamar da bikin kamun kifi na duniya da aka saba yi shekara-shekara a jihar. Gwamna Nasir Idris ya kuma bayyana wa mutanen da suka sauya sheƙa cewar za a karɓe su tare da gudanar da aikace-aikace da su kamar yadda ake yi da tsaffin 'yan jam'iyyar APC a jihar. Bikin kamun kifin na duniya na Argungu na shekarar 2026 shi ne karo na 61 da aka saba yi kowace shekara, kuma za a yi tsakanin ranakun 11 zuwa 14 ga watan Fabrairun da muke ciki, wanda Ake bayar da kyautuka ga waɗanda suka nuna bajinta wajen sha'anin kamun kifi kamar yadda aka saba. A nan kuma gwamnan jihar Kogi, wato gwamnatin jihar Kogi ta bayar da umarnin rufe wasu kasuwanni da tashoshin mota a wani ɓangare na wato magance 'yan ta'adda a faɗin jihar. Umarnin na ƙunshe a wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ya sanya wa hannu jiya Lahadi. Ya ce gwamnatin jihar ta samu goyon bayan babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa da kuma shugabannin tsaro a jihar, wanda suka bayar da haɗin kai domin fatattakar 'yan bindiga da ɓata gari da kuma sauran masu aikata laifuka a jihar. A cewar gwamnatin, rufewar ta wucin gadi ce wadda aka yi domin bayar da dama wajen kama waɗanda suke bayar da bayanan sirri da kuma waɗanda suke kai wa 'yan bindiga kayan abinci da sauran kayayyaki da suke buƙata. Kuma rufewar ta shafi wasu kasuwanni da tashoshin mota da ke tsakanin ƙananan hukumomi bakwai na jihar. A ƙaramar hukumar Lokoja, rufewar ta shafi kasuwar Oshokoshosho da kuma wato tashar motar da Jakura da Obabon da Abaja da Atasawa da Obajana, Apata, Abugi, Amomi wato Amomi Ebe da Budon. A ƙaramar hukumar Kabba Bunu kuwa, lamarin ya shafi kasuwanni da tashoshin motar Ike Bunu, Aba Marian, Opere, Aba Dola, wato Ayide, Oke Ofin, Aiyegunle Bunu, Oke Bukun, Odo Ape Bunu, Abadu Bunu da Abede da Afa Bunu. Sannan kuma wato a ƙaramar hukumar Yagba ta Yamma, rufewar ta shafi wato kasuwanni da tashoshin motar Okoloki, Isallu Esa da Obe da sauransu. Haka zalika a ƙaramar hukumar Kogi, lamarin ya shafi kasuwa da tashoshin motar wato kasuwar shinkafa ta Adingere, Katon Ƙarfe, wato Ofareke da Girinya da kuma wato kasuwar kuɓewa da Opanda da kuma sauran kasuwanni da tashoshin mota. Haka zalika lamarin ya shafi kasuwanni da tashoshin mota a ƙaramar hukumar Ijumu a jihar. Sanarwar ta buƙaci al'umma da su yi biyayya tare da bayar da haɗin kai bisa rufewar da wato gwamnatin ta yi na wucin gadi. A ranar 3 ga watan Fabrairu, gwamnatin jihar ta sanar da rufe wato wasu makarantu na wucin gadi bayan da ta sami bayanai akan makarantun da kuma ƙoƙarin ɗaukar mataki domin tabbatar da tsare rayuka da lafiya na ɗalibai da malamai da al'ummar yankin. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokiyar aiki Amina Abdurrahman Hassan, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.